Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmai, kasatan Tijjanawa da Ƙadirawa, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, bara ma in buɗe muku zance, ma'ana dai da 'yan faira nake. Suna na Sirrin Fatahi. Da abin da ake ciki a yau a matafiya ta malamai da sha'irai Tijjanawa, muna ganin abin da yake zuwa ya je ya dawo. To na farko dai mu ba jahilai ba ne ba. Duk abin da za mu yi muna yin sa ne a matafiya ta ilimi, ta koyarwa ta addinin Musulunci. Faɗin Allah a cikin Ƙur'ani, zancen manzon Allah a cikin hadisi. Duk abin da za mu yi mun fi kowa hujja. Yauwa, mun san abin da muke. To abin da yake faruwa yanzu nan, na hau YouTube haka, oh, na hau WhatsApp, sai nake ganin wata magana ta wani ɗan kasuwa a jihar Kano. Yana maganganu a kan maulidinsa haka dai, yana magana kan Shehu Ibrahim. Ko za a maulidi da yana sa Shehu ko yana waye, yanzu ya daina. Kuma waye sha'irai dama yana gayyata, sai duk wanda zai gayyata zai ce mai ga abu ya zo ya mai waƙar manzon Allah. To mu duk wanda ya san mu kuma ya san akan aikin da muke, ya san cewa babu masoya manzon Allah na haƙiƙa irin Tijjanawa ɗan failar Shehu Ibrahim. Duk kuɗinka, duk wani abu da kake takama da shi, mu ba kuɗinka muke nema ba. Kuma me, baka taɓa gayyatar ɗan fairar da muka yarda cewa ɗan faira ba ne ba, ka gayyace shi wajen taron ka ya je ba. Duk wanda muka ga yana zuwa taron ka tun can asalin da kake, tun kafin mu fara, mun sani ba ɗan faira ba ne ba. In ɗan faira ne to suna yake yi, suna ya ɗauke ta, bai ɗauke ta aƙidarsa ba. To mu 'yan faira ne, kuma babu abin da zai raba mu da Shehu Ibrahim. Ka gane ai, mu a haka aka yi mu, a haka muka zo, kuma haka za mu koma cikin fairar Shehu Ibrahim. Kuma me, faɗin Shehu yanzu muka fara, saboda me, da Shehu muka samu manzon Allah. Kana magana dama ka ce kai ba mai ilimi ba ne ba. Mun ji daɗi da ka sa kanka layin jahilai. Yauwa, da kuwa mai ilimin ne kai, ka san me kake, ko kuma ka je makarantar da kake maganar a ringa bari kai yara suna zuwa makaranta, to da ba za ka yi wannan magana ba. Saboda me? Dan duk wanda yake ya je makaranta ko da aji biyu ne na Islamiyya ya san wannan hadisin. Manzo Allah ya ce, "Man la sheka lahu fa shaydani sheka lahu." Ka ce za ka je ka daina sa Shehu Ibrahim a jikin fastan maulidin ka, saboda me? Inda Shehu zai ɗauki mutum ya kai shi, kai ma can ka hara. To mu mun ja da kai ranar lahira, idan har ka isa mu ganka tare da annabi, ka tafi a hakan yadda ka taho ɗin. In uwarka ta haife ka, yawwa, yadda kake magana, kake wani magana cewa wai waye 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 waye, za ka iya kai kanka ko? To ka je ka kai kan naka. Mu kuma a ban mu a yadda muke. Amma magana ce wannan, ita ce magana ta gaskiya. Mu a haka muka zuwa yan failar Shehu Ibrahim, kuma babu abin da zai canja mu. A haka muka zuwa, haka za mu koma. Kuma babu wanda muke jin tsoro, ka gane ai, a kan Shehu ba abin da ba za mu ba. Yauwa, in mun taɓa ka ko kuma mun shigo ta wani abin nan ɗinka, taɓa mu. Amma me, mu ka riƙe abin da kake kai, mu riƙe abin da muke kai, banda taɓa abin da muke kai. Mu yan failar Shehu Ibrahim ne, babu abin da zai haɗa mu kiran Shehu. Yauwa, a haka muka zo. Ba kuɗi gare mu ba, ba masarauta ba ne ba, ba 'yan sarauta ba ne ba, ba komai ne da mu, ba mu da komai. Allah da annabi muke da shi, ba abin da muke da shi. Amma ba a kan Shehu Ibrahim in za a harbe mu, ba abin da zai, haka muke, haka muka zo, kuma za mu gaya muku haka. Za mu ci gaba da faɗar Shehu Ibrahim a cikin Kano da wajen Kano. Yauwa, ba ma jin tsoron kowa. In kuna da yadda za ku yi da mu, ku yi da mu. Kuma ni Sirrin Fatahi, yauwa, ni Sirrin Fatahi, ina gaya wa sha'iran Kano, da wanda yake sa sunan rigar faira, da wanda yake ɗan fairan nema, idan har zai yi mu'amala da wanda ya kasance maƙiyin Shehu Ibrahim ne, har abada ba ni ba shi, ko da gaisuwa ta kan hanya ce. Na yanke wannan alaƙa saboda me? Da gaske nake bin Shehu, ba na bin Shehu dan a ce ina bin Shehu. To ina bin Shehu ko zan mutu. Aka rama kallahu, kana da kuɗi. Suna na Sirrin Fatahi, Malam Abakar Sadiq ɗan gaske, da kai nake. Ka shiya.